To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a wannan lokaci. Sannan kuma muna muku barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Ƙarshen Kilishi ya zo. Hakan ne isa Kilishi ta shiga wani hali, wato ta faɗa cikin tsaka mai wuya, saboda ta tabbatar da duk wani ƙulle-ƙullenta ya zo ƙarshe. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora, abin da Kilishi take shirin yankewa a fim ɗin Labarina a gaske ma yana faruwa. Ci gaban fim ɗin Labarina wanda za a ɗora shi ranar Juma'a ko kuma zuwa Asabar. Ta ce za ta kashe ɗan da yake cikin cikin Sumayya. Ta ce ko taɓarya ce za ta samu sai ta daki cikin Sumayya, saboda wai ta ce ba ta so ɗan talakawa ya gado da jinin sarauta. Wannan dalilin ne ya sa Raba Gardama ya fito yake ja mata kunne, yake cewa in dai ta sake ta taɓa Sumayya ko kuma ta wa Sumayya illa, ta ce ga garin ku nan. Ya ce kar ta yaudari kanta, ita ma take yanke sai ta bi ta inda ta tafi. Wannan dalilin ne ya sa a ɗan gidan Alhaji Ɗan Gaske, wato ko Aliyu, ya fito ya yi wa Raba Gardama farin ciki, sannan kuma ya taya shi murna bisa yadda ya fuskanci iya shirin samun shi ma magajinsa. Wannan dalilin ne ya sa yake nuna godiyarsa ga Ubangiji da ya arzuta shi da wannan ɗa. Raba Gardama ya fito ya nuna wa gidan farin ciki, sannan kuma ya nuna wa mai ɗakin Gabas farin ciki bisa yadda yake zuwa yake ce mata shi fa cikin Sumayya ya tsufa, haihuwa ma yau ko gobe. Hakan ne ya sa ya zo yana shawara da uwar gidan ɗakinsa, mai ɗakin Gabas, yake ce mata to abin da ya dace a yi, me ya kamata a ce an yi? Idan namiji ne za a saka masa sunan babansa, idan kuma mace ce za a saka sunanta saboda yi mata alkunya, saboda ya fuskanci tana matuƙar sonsa sannan tana matuƙar ƙaunarsa. Alhaji Aliyu ɗan gidan Alhaji Ɗan Gaske ya fito ya faɗi wasu abubuwa game da cikin Sumayya. Ya ce tun da aka ce Sumayya ta haihu, ya ce ɗan shi za a ba wa shi. Ya ce zai kula da ɗan har abadan abada. Ya ce yunwa ko ƙishirwa ko makaranta, ya ce in dai wannan ne, tunda ba dai wannan abu ne shi ne da uba yake yi wa ɗa ba. Ya ce duk wani abu da uba yake yi wa ɗa, shi Alhaji Aliyu ɗan gidan Alhaji Ɗan Gaske ya ce ya ɗau nauyin wannan abu. Daga naira 1000 zuwa miliyan 100 ya ce zai kashe wa ɗan gidan Raba Gardama, wato tsohon saurayinsa. Hakan ne ya sa aka tabbatar da gaskiya har yanzu soyayyar Aliyu da Sumayya ba ta baje a cikin zuciyarsu ba, saboda har yanzu suna son zukatan nasu. Ita kanta abin da ta nuna farin cikinta ƙarara bisa yadda take cewa gaskiya ta yarda Alhaji Aliyu ɗa ne, sannan kuma ta yarda Alhaji Aliyu ɗan gidan Ɗan Gaske mutum ne nan wanda ya san muhimmancin so kuma ya san muhimmancin ƙauna. Za ku ji wasu abubuwa da suka fito daga bakin Sumayya ta faɗa wa Alhaji Aliyu ɗan gidan Ɗan Gaske. Ta ce in dai ‘yan uwan yaron sun yarda ko kuma mijinta ya yarda, ta ce za ta ɗauki, ta ce ta ɗau alƙawari za ta ɗauki ɗan ta ba shi. Idan kuma ba su yarda ba, sai dai ya yi haƙuri. Ta ce ita abin da ke ɗaga mata hankali, da ma yaron ba ɗan gidan nan ba ne ba, garanti inda ɗan wani gidan ne za ta iya ɗauka ta ba shi, ta san babu abin da zai faru. Amma ɗan gidan sarauta ne yaron, sannan kuma ana nuna wa yaron ƙiyayya fili da na ɓoye. Hakan ne ya sa ya ce a basa yaron, saboda gani yake idan yaron yana gidan kamar ba zai iya rayuwa ba, saboda ya fuskanci akwai kisisina sannan akwai munafurci da muguwar al'ada a cikin gidan sarauta. Ya fito ya faɗa mata wani abu kuma ya faɗa wa Raba Gardama, ya ce shi dai in dai za a ba shi wannan yaron yana so.